ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 18 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 12 ga watan goma ga watan tara shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura GRA Katsina State. Idan ba a manta ba, a inda muka tike a wancan karin mun tsaya ne akan aya ta 25, wanda a yau da izinin Allah za mu tashi akan aya ta 26. Amma gabanin nan ina ba da uzurin rashin zuwa da wuri duba da yanayin abin hawa da ya babu matsala, amma alhamdulillah mun samu mun zo domin gabatar da wannan karatu. Allah muke roƙo ya ganar da mu daidai, ya daidaitar da harshen mu cikin faɗin daidai, ya kuskurantar da shi cikin faɗin kuskure. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alai. Na'am malami, Allah ya ce. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Yuridu Allahu li yubayyana lakum. Ubangiji Allah yana nufin li yubayyana lakum, ya bayyana muku, ya yi muku bayani, wa yahdiyakum sunanan ladhina min qablikum, kuma yana nufin ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka gabace ku, wa ya tuba alaikum, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya karɓi tubarku. Wallahu alimun Hakim, Allah Maɗaukakin sarki alimun, mai cikakken ilimi ne, masani ne, hakimun, mai cikakken hikima ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya karɓi tubanku ne. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, kuma waɗanda suke bin sha'awance-sha'awance suna burin, suna so, suna nufin an tamilu mailan azima, akan ku karkata karkacewa mai girma, ko akan ku karkata karkata mai girma. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya sassauta muku ne. Wa khuliqal insanu da'ifa, kuma an halicci mutum a bisa rauni. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku dinga cin dukiyoyin junanku a tsakaninku bil batili, ta hanyar ainihin wato bil batili, ta hanyar ko dai zalunci, ko dai ta hanyar haram, ko kuma ta gurɓatacciyar hanya. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai fa idan ya kasance Kasuwanci ne wanda kuka yi yarje, kuka aminta da wannan bisa kwanciyar hankali, bisa amintuwa, to wannan babu laifi a cikinsa. Wala taqtulu anfusakum, Ubangiji Allah ya ce kuma kada ku kashe kawukanku. Inna Allaha kana bikum rahiman, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai jin kai ne gare ku. Waɗannan ayoyi sun biyo bayan waɗancan ayoyin da muka kasance muna tattaunawa ne. Idan ba ku manta ba, mun kasance muna bayani ne dangane da tun daga waɗannan almuharramat da aka lissafo, waɗanda aka haramta wa musulmi ya aure su, tun daga ainihin wato wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, har izuwa wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'din fankihuhunna bi idni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan fa idha uhsinna fa in atayna bi fahishatin فعليهن النصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Bayan waɗancan ayoyin sai Allah a nan maɗaukakin sarki yake so ya nuna mana abin da ya sa fa aka haramta mana waɗancan almuharramat, da bayanin da aka yi akan idan wanda ba shi da iko, ba shi da dama dangane da ya auri waɗanda suke mata ‘ya'ya cikakku, an gane da kyau, cikin muminai, ya yi bayanin yanayin yadda lamarinsa zai kasance musamman a aya ta 25. To sai a wannan aya ta 26 Allah ya nuna cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin yayi muku bayani ne, wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum, kuma Allah yana nufin ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Lafazin yuridu Allahu li yubayyana lakum akwai abin da aka cire, ai asalin karatun yuridu Allahu an yubayyana lakum, akwai an wanda mahdufa ce, an shafe ta, an gane da kyau, kamar yadda Allah yake faɗi wa umirtu li a'dila bainakum. Kaga wa umirtu li a'dila bainakum, ita ma ai wa umirtu an a'dila bainakum, ina fatan fahimta. Ko kuma wa umirtu an uslima, ai wa umirtu, kamar yadda kai a wani gurin Allah madaukakin sarki ce wa umirtu an uslima, an gane da kyau. Wani gurin kuma ya ce wa umirna linuslima li rabbil alamin, haka aya take ko, wa umirna linuslima li rabbil alamin, ai an nuslima li rabbil alamin. To dan haka dai waɗannan abin da ake nufi akwai abin da aka cire, akwai an mahdufa, haka asalin yake. Yuridu Allahu li yubayyana lakum, ay yuridu Allahu an yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, kuma Allah yana nufin ya shiryar da ku. Sunan a nan ma'ana tana da ma'anoni a harshen Larabci, amma a nan ma'anar da yake nufi sunan bi ma'ana hanyoyi, an gane da kyau, ma'ana Allah ya sanar da ku ko ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda min qablikum, waɗanda suka gabace ku, wa ya tuba alaikum, kuma Allah ya karɓi tubanku. Wallahu alimun Hakim, Allah Maɗaukakin sarki wato alimun masani ne, hakimun kuma mai hikima ne. To me ake nufi da cewa wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, ma'ana Allah ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka gabace ku? Wasu malaman suka ce abin nufi shine fi tahrimil ummahati wal banati wal akhawati fa innaha kanat muharrama ala man qablakum. Ma'ana Allah yana so ya fayyace muku, ya nuna muku waɗannan hukunce-hukuncen hatta ga waɗanda suka gabace ku sun zamo haramun ne, an gane da kyau, musamman tahrimul ummahat, haramcin mutum ya je ya aure mahaifansa ko kuma mahaifiyarsa ko kuma ‘ya'yansa ko kuma ‘yan uwansa, fa innaha kanat muharrama, su ɗin sun kasance haramun ne gabanin shari'ar musulunci, ina fatan fahimta. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da wa yahdiyakum sunanan ladina min qablikum, ay wa yahdiyakumul millatal hanafiyya wa hiya millat Ibrahim alayhi salatu wassalam, ma'ana Allah yana nufi ya shiryar da ku hanya miƙaƙƙiya, hanyar da babu sofa ne, hanyar da cikakken tauhidi ne a cikinta. Wannan hanya ita ce hanya ko tafarki na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Ina fatan fahimta. Wa ya tuba alaikum, kuma Allah yana nufi da ya karɓi tubanku ne, ma'ana ya gafarta muku abubuwan da kuka yi ba bisa ainihin wato sani ba, ma'ana kuka yi bisa kuskure. To Allah yana nufi ya karɓi tubanku ne. Allah ya ƙara maimaita cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya karɓi tubanku ne. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, amma waɗanda suke bin sha'awance sha'awance, suke bin soye-soyen zukata, su abin da suke so gare ku an tamilu, ku karkata, mailan azima, karkata mai girma. A dukkan waɗanda suke bin soye-soyen zukata ko kuma suke bin son zuciyarsu, to suna neman ina ya nasu ya nasu ne. Ina fatan fahimta, ina ya nasu ya nasu, domin aje abu ya rima a sha kiɗa. To amma abin tambayar a nan gurin, su wane ne waɗannan waɗanda suke bin soye-soyen zukatansu? Shin wasu mutane ne sanannu waɗanda aka yi bayaninsu, ko kuma a'a wasu ne waɗanda Alƙur'ani ya zo da su? An gane da kyau. Imamu Suddi yake cewa humul yahud wan nasara, waɗannan alladhina yattabi'una shahawati din, waɗanda suke so an tamilu mailan azima, su ne yahudu da nasara. Ma'ana yahudu da nasara dama sun karkace, a karkace suke, saboda Yahudawa sun bar shari'a Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba su aiki da attaura. Haka mutanen Annabi Isa sun bar koyarwar a wato Linjila, ba sa amfani da koyarwarta. To kaga dukkaninsu karkatattu ne. To waɗannan yahudu da nasara su ake nufi da wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati a nan gurin an tamilu mailan azima. Ma'ana idan mun ɗauki wannan fassara sai mu ce yahudu da nasara su suna nufin, suna burin, suna so wato ku karkata kamar yadda su ma suka karkata kenan, mailan azima, karkata mai girma, kamar yadda a wani gurin Allah yake faɗi, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun burace ina ma ku kafirta kamar yadda su ma suka kafirce, sai ku zamo iri ɗaya. To kaga kenan ashe wannan imani da kake gani kana da shi dan uwa, wannan musulunci da kake ganin ka akai, musamman ka zamo Ahlus sunna, wallahi nagarta ce, wato kyauta ce daga Allah Maɗaukakin sarki ya baka, dama ce. Wani yana nan yana maka hassada akan wannan abin da kake bi na Alƙur'ani da sunna akan wannan addinin musuluncin. Yahudawa su suka fi kowa hassada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, izuwa ƙarshe. Ma'ana dai wannan tasa yadda suka karkace suke so kuma ku karkace. Ina fatan fahimta. Wasu kuma malaman suka ce a'a, ana nufin majusawa masu bautar rana ko kuma wuta, su ne suke so ku karkace kamar yadda su ma suka karkace. Ma'ana li'annahum yuhilluna nikahal akhawati, saboda su majusawa suna halatta auren yan uwa. Mutum yana da ya ko kanwa, babu laifi ya je ya aure ta. Wa banatil akh, ko kuma ƴaƴan ɗan uwa, kana da wa ko ƙani, to ƴaƴansa mata babu laifi ka je ka aure su a tunaninsu. Ko kuma ƴaƴan ƴar uwarka tana da ƴaƴa mata, babu laifi dan ka je ka aure su. Haka yake a wajen majusawa. To mu kuma sai Allah ya zo ya haramta mana, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum, har izuwa dai ƙarshe waɗannan al-muharramat inda muke ta bayanin su. Ina fatan fahimta. To dan haka dai waɗannan wasu suka ce abin waɗanda ake nufi da wato wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat humul majus, kamar yadda wasu suka faɗi. Ina fatan fahimta. Mujahid ibn Jabr al-Makki ya ce humuz zunat, ma'ana su ne masu zina. Su waɗannan yuriduna an tamilu anil haqqi, suna so ku karkace daga kan gaskiya, ku sauka daga kan ɗabi'a da Allah ya halicci mutum, ku koma mazinata irinsu. Ina fatan fahimta. Kamar yadda su ma suke zina, kuma ku zama kuna zina, ya zama sun karkatar da ku. Wasu malaman suka ce hum jami'u ahlil batil, shikenan kawai. Wannan shine kulasar magana ɗin. Ka ɗauki ayar a matsayin cewa ana nufin dukkanin waɗanda ba a kan daidai suke ba, to a kansu wannan aya take. An gane da kyau? Dukkanin wanda ba zai zo ya bi daidai ba, dukkanin wanda ba zai so gaskiya ba, ba zai so adalci ba, ba zai so abin da yake na daidai ba, To shi ma zai so ina ma ka zamo ɗan ƙungiyarsa, ina ma ka zamo ɗan fati ɗinsa, ina ma a ce kai ma kana nan tare da shi. Maɓarnaci yana son ya ga ya nasu ya nasu suna yawa, domin wai aka ce mutuwar yawa kaka ce. Idan ta zamo da yawa, watakila kafin ta ɗauke shi ta fara buge wancan, sannan a zo shi ɗin a ɗauke shi. An gane da kyau? To haka da yawa ahlul batil suke, ma'abota ɓarna ba su so a ce yau shi kaɗai yake maɓarnaci ne. Ai shugaban maɓarnata shine ainihin wato shedan. To kaga Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna masa, aka ba shi iko da damar zai dinga fusgar wasu, amma banda waɗanda suke imani da ikhlasi, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Masu ikhlasi bayan Allah, shedan baya shi da rabo, ko da wata ran ya fusge su, idza masahum ta'ifun ko taifun min ash-shaytani tadhakkaru, ma'ana sai su faɗaka su, sai su warke, sai su wato su fahimci lalle shedan ya amfani da su, su nemi tuba domin Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Dan haka dai abin da ake nufi a nan, dukkanin wani maɓarnaci to zai so ya samu abokan ɓarna a cikin, ya samu 'yan giya domin a zamo ana ainihin wato su zamo sun yawaita. Idan 'yan giya suka yawaita, za a samu sauƙin shigo da ita, za a samu sauƙin distributing ɗinta can da can, za a samu wato ƙarancin yadda za a daƙile su. Haka 'yan ƙwaya idan suka yawaita, za a yi wahala wajen daƙile su, maimakon a ce tsiraru ne sanannu da aka san su. Ina fatan fahimta. Haka su waɗanda suke mazinata ko masu neman maza ko masu neman mata, haka waɗanda suke maciya riba ko waɗanda ma'ana dukkanin waɗanda suke kan ba daidai ba, to suna buƙatar a ce wannan tafiyar tasu ta yawaita. Wannan haka ƙur'ani ya zo da shi. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan aziman. Shi yasa a yau zaka yi ta ganin wasu ƙungiyoyi da sunan yanci da sunan wayewa, barna suke yi, amma suna neman su tabbatar da ƙungiyarsu har su yi ƙoƙarin a tabbatar da ita a constitution ɗin wannan ƙasa ɗin, ba don komai ba saboda wanda zai biye musu ya zama yana da lasisi, kada ya dinga yana ɗar-ɗar yana jin kada a kama shi, kada ai kaza, kada ai kaza. Ina fata mun fahimta. Musamman irin wannan LGBTQ da aka yi ta magana a kai, suna yin haka ne saboda me? Saboda ku yawa, saboda su samu ma'abota bin waɗannan abin da suke so su bi. Amma kuma Allah ya fi ƙarfinsu, Allah ba zai basu ba da izinin Allah. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'aziman. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana nufin ya sassauta muku ne. Ya salam. Allah madaukakin sarki baya burin wai ya sanya mana kunci a cikin wannan addinin. An gane? Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Allah madaukakin sarki baya nufin ya sanya kunci a cikin wannan addini na musulunci. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina izuwa ƙarshe. Dan haka dukkanin abin da zai zamo ga abu mai tsanani ga abu mai sauƙi, to insha Allahu sai annabi ya zaɓa mana abu mai sauƙi akan wancan abu mai tsanani. Saboda me? Saboda sauƙaƙa wa al'umma. Saboda wa min qawa'idi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru. Dukkanin lokacin da ga mai sauƙi ga mai wahala, to akan zaɓi mai sauƙi a bar mai wahala ɗin nan. Ina fata mun fahimta. To Allah ka sauƙaƙa mana. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifan. Kuma an halicci mutum a bisa rauni. Na'am, wannan yana ɗaya daga cikin awsafu da'f, ma'ana siffofi na rauni da aka siffanta ɗan adam da shi. Ɗan adam wallahi an halicce shi ne bisa rauni, rauni sannan ƙarfi, sannan rauni, sannan ya koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya nuna cewa ka ganka a matsayin ɗan adam. A wata ayar ya ce, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak ko fa addalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ka kalli halittarka da kyau mana, ka ga yadda Allah ya gina ka, ginin da bai yi wa wani ba. Allah ya baka hankali. Walaqad faddalna bani adam, walaqad faddalna bani adam wa razaqnahum, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan.
Wannan tafdil ɗin yana daga ciki hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. To ka duba da kyau ka gani, Allah Maɗaukakin sarki ne ya soka, amma wannan abin da ya baka, rayuwarka mataki ce guda uku: mataki na rauni, mataki na ƙarfi, mataki na rauni. Lokacin da kake yaro, kana rarrafe, kana tatata, ka kai gabanin ka kai munzalin ƙarfi, mataki na farko kenan. Lokacin da ka kai mataki na balaga, na ƙarfi, lokacin marhala ta shababiyya, ta hayawiyya, ta nashat, yadda za ka dinga duk abin da za ka yi, to a nan ne fa za ka yi injazin, ka samu abin da kake so ka yi a rayuwa. Amma idan ya wuce, za ka yi da na sani matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan daga baya sai kuma mataki na rauni na dattijantaka, shekaru sun zo, yadda ake tasawa, yadda ake turawa, yadda ake ɗauka. Watakila idan ka je arzalil umur, to fa sai an zo an yi maka irin wannan. Shine abin da Allah yake gaya mana cikin sura, a cikin Alkur'ani mai girma: Allahu alladhi khalaqakum min du'fin ko min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Kaga kenan ya lissafa mana rauni, ƙarfi, rauni. Sai ka lissafa, ka duba ka ga a yanzu a wanne kake. Ban jin a iya wanda muke tare a nan dai akwai wanda bai wuce matakin farko ba. Dukkanin mun wuce matakin farko. Mataki na biyu kusan ka ce da yawan mu a ciki muke, matakin nan na samartaka, matakin nan na ƙarfi. To a nan ne fa kake gina rayuwa, a nan ne fa kake gina gobanka, a nan ne kake gina gobanka, domin idan rauni ya zo ka huta. Amma idan baka gina lokacin da gobe za ta zo ba, har goban ba za ka huta ba. Kana buƙatar samun damar kai wani abu kuma ba ya jawo masa. To a yanzu ne kake da dama, matashi. Allah ya ganar da mu. Ubangiji Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku dinga cin dukiya a tsakaninku ta hanyar barna ko ta hanyar zalunci ko ta hanyar haramun. An gane da kyau? Illa an takuna tijaratan, sai dai idan wannan dukiyar da za ku ci ta hanyar kasuwanci ne, sai dai idan ta hanyar hulɗa ta kasuwanci ne, an taradin, bisa amintuwa, bisa yarda, minkum, daga gare ku, to wannan kam kaga babu laifi. Ma'ana sai dai idan kasuwanci ne za ku siye da sayarwa, za ka siya, kai ma za ka siya, za a sayar maka, to wannan babu laifi ku yi kasuwanci. Amma abin da ba a so, ku yi barna, ma'ana ku dinga cin dukiya ta hanyar barna, a dinga zalunci ta hanyar haram. Wannan haramun ne, Allah ya hana mu. A daidai nan gurin ƙira'o'i ne guda biyu, ko dai tijaratan ko kuma tijaratun. Sawa wanda su ne kufiyun suka karanta da tijaratan kamar yadda aran ya karanta mana, illa an takuna tijaratan. To menene bayanin ta, taujihinta? E, khabar ne na wancan kana din, an gane da kyau? Illa an takuna tijaratan, tijaratan ɗin nan khabaru kana ne. Amma idan mun ce tijaratun yadda wasu suka karanta, ma'ana illa an yaqa'a tijaratun ko an taqa'a tijaratun, an gane da kyau? Ma'ana akwai fi'ilin da zaka kaddara shi na wuqu'i, to wannan kaga sai ya zamo kowane taujihinsa ya fita. Abinda ake so a gaya mana shine, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku dinga cin dukiya a tsakaninku ta hanyar barna, ta hanyar barna, ta hanyar haram kenan, ko dai ta hanyar cin riba, ko ta hanyar caca, ko ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar ha'inci, ko ta hanyar damfara, ko ta hanyar kidnapping, ko ta hanyar dukkanin wata hanya da ka sani ba halastacciyar hanya ba, to sunanta hanya ce albatil, ta hanyar barna. An gane da kyau? Musamman wasu hanyoyi a yau da suka fito a social media, za ka ga hanyoyin sun sauƙaƙa, amma kuma a gefe guda ana ƙuntatawa wasu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada a yi haka. Allah ya haramta yin haka. Kada a dinga cin dukiya ta hanyar barna, kada a dinga cin dukiya a tsakankani ta hanyar zalunci. Dukkanin wanda zai zo yi mu'amala da riba, ya yi mu'amala da riba, to ya shiga cikin wannan ayar. Dukkanin wanda zai zo ya dinga harkar caca, to ya shiga wannan ayar. Wanda zai mayar da ƙwace sana'arsa ya shiga wannan hanyar. Musamman abin da ya zama ruwan dare a wannan yanki namu na arewa a yau, ma'ana ba ka da amintuwa da abin hannunka. Wataƙila kana tafiya ne Ba ƙaramin aikin wani matashi ba ne ya buga maka duk abin da zai buga maka domin ya ƙwace maka wai wannan waya. Wai har wani tsari ne da su, akwai plan A, akwai plan B. Plan A ɗin idan aka zo aka nemi ka bayar, idan ka bayar to watakila ba za a taɓa lafiya ka ba, za a yi maka rashin mutunci ba. Amma ka tsaya kana tambaya ko ka so kai dambe ko ka so ka ja, to sai a ce a tafi plan B, shine a ƙaddamar maka ko a kashe ka ko a raunana ka, duk abin da suka yi maka su dai sun ɗauki wannan waya kuma shiru za ka ji babu abin da zai faru. Wannan abin da ya zama ruwan dare, musamman mu dai a yanki namu na Kano, za ka samu abin ya zama ruwan dare. Kuma za ka sha mamaki idan aka ce maka ga waɗanda suke yi, yara ne ƙananu matasa waɗanda ba su wuce yau a ce ga suna makaranta suna gaban iyayensu ana tarbiyyantar da su ba, amma wallahi haka za su falle maka makami a duk inda kake tsammani, musamman hanya ta zamo hanya ce daga kai sai su, ko kuma a cikin wani yanayin da jami'an tsaro suke ta bayani, za su nema su karɓa ko ta lumana ko kuma ta ƙarfi, su kashe ka su karɓi dukiyarka. Ba komai ba ne yau a karɓi duki, a karɓi waya, waya mecece waya, amma wallahi ka za su burma wa mutum wuka su wuce ko a jikinsu. To kaga waɗannan ba ƙaramin illa ba ne, ire-iren waɗanda ake kamawa da wannan. Allah ya ba da hukunci cikin Alƙur'ani yake cewa an tuƙattalu, a karkashe su idan an samu dama da iko a kansu, au tusallabu au yusallabu, au ay yuqattalu, a karkashe su, au yusallabu, ko kuma a giggicce su, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, a yayyanke hannuwansu a turnike, hannun dama da kafar hagu, ko kuma hannun hagu da kafar dama. An gane da kyau? Au Yunfa min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Wannan zaɓi ne na shugaba, sai a duba a ga wanne ne za a yi musu. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru 'alayhim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim ko alimun Hakim, ghafurur rahim. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya nuna sai dai idan sun tuba. To don haka dai dukkanin waɗannan hanyoyi ne na cin dukiya a bisa hanyar ɓarna, a bisa hanyar ɓata, a bisa ba hanya ta daidai ba. Amma a yau da wahala ka ga mutum ya tsarkake kasuwancinsa, da wahala mutum ya zo ya ce ga kasuwancin nan da yake ya san 100% babu sofa ne na riba, babu sofa ne na haram, wato yana cin halal ne a bisa wannan kasuwancin. In fa ba halal kake ci ba, kai kama ci halal ɗin ya aka kaya. Kowa zai yi wa Allah Maɗaukakin sarki bayanin abubuwa guda biyu. Wannan tarin dukiya da kake wadaƙa da ita, da kake jin ninkaya a cikinta, tambayoyi ne guda biyu daga kai sai mahaliccinka. Aina tasabt, a ina ka same ta, ta yaya ka tsuruci wannan dukiya ɗin, sannan a ina ka salwantar da ita. Shin samun halak, kashewar halak, wannan shi yafi komai dacewa da nagarta, ko kuma a'a samu haram, kashewar ma haram, kaga mafi muni kenan, ko kuma a'a samu halak, kashewa haram, ana jika kenan, ko kuma a'a samu, wanne ne na uku, akwai na huɗu, samu haram, kashewa halal. Ina fata mun fahimta. To wanne ne ba wanne ba ne? Na farko shine yafi kowanne daraja da girma, na biyu shine yafi kowanne tsiyataku, na uku fa wanne ne na uku? Samu halal, kashewa haram, ko kuma samu, ko kuma ka jirkita shi. Waɗannan gida biyun dukkaninsu gidansu ɗaya, ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya. Ina fata mun fahimta. Wanda ake so shine kai wancan na farko ɗin, ka samu halak ka kashe halak, ka samu haram ka kashe haram. Kada ka ce to ai gwanda na samu haram na kashe halak. A inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Allah baya buƙatar ka je ka gina masallaci da kuɗin haram. Allah baya buƙatar ka je ka yi wani abu charitable da kuɗin haram, ko kuma ka kai wani Makka da kuɗin haram, ko kuma kai kaza da kuɗin haram da kaza da kaza. Eh, idan kai shi lafiya lau, amma kai kuma kai da Allah, Allah ba zai karɓa maka ba. Saboda me? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Ka ci dukiyar al'umma, ka zalunci al'umma, Kuma ka ce to ai inna Allah ghafurur rahim, bari ka je kai ada'ul Hajj ko al'umra. Da wani kuɗin ka zo? Ai daga cikin sharaɗin sai ta tabbatar da kuɗin da ka je kuɗi ne na halak, ba kuɗi ne na sata ko na damfara ko na ha'inci ko na haram ko na bilbatili da ake magana a nan ba. Ina fatan fahimta. To duk abin da zaka bawa Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da kayi shi ne tatacce na halak, to sai kai ma ka ga sakamako daga Allah. Allah ka ba mu na halak. Wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kuma kada ku je ku dinga kashe kawukanku. Ko dai ya zamo kashe kawuka ta nan kamar yadda Abu Ubaida yake faɗi, ma'ana kada ku je ku dinga kashe kanku da gayya kuna sani, haramun ne kada ku yi wannan, kamar yadda Allah ya faɗi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kada ku dinga jefa kanku zuwa ga halaka. Ka san nan halaka ne, kai tsaye ka tafi ka jefa kanka zuwa ga halaka, Allah ya hana. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku dinga kai kanku zuwa ga halaka. Ko kuma ya zamo abin da ake nufi wala taqtulu anfusakum, ma'ana la taqtulu anfusakum bi aklil mali bil batili, kada ku kashe kanku ta hanyar cin dukiya a tsakaninku ta hanyar barna. Kenan cin dukiya ta hanyar barna a tsakaninku kamar kashe kai ne. Dukkanin wanda yake mu'amala da ɗan uwansa ta hanyar barna da cin ba daidai ba, to wannan ya kashe kansa, ya yi kisa a tsaye, sunan ka gawa kawai. Ina fata mun fahimta. Saboda duk lokacin da aka tsayar da dokokin Allah, mai tsayar da dokokin Allah shine rayayye, wanda bai tsayar da dokokin Allah ba matacce ne. Aw man kana maitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas fi dhulumat kama mathaluhu fi dhulumat. Ne farkon aya? Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Ba ɗaya ba ne. Ma'ana idan zaka bi Allah ka bi shi bisa daidai abin da ya ce ka bi, amma idan ka bi shi bisa barna, lalle Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalle ka ba, kuma ba za ka ga daidai gaban Allah ba. Allah kai mana mai kyau. Ya tabbata kamar yadda Imamul Baghawi ya kawo hadisi a nan yake cewa, ko kuma gabanin nan wasu sun ce wala taqtulu anfusakum, abin da ake nufi da cewa kada ku kashe kawukanku, ma'ana ana nufin kada wato mumini musulmi ya je ya kashe kansa, ya ɗauki wani abin kisa ya je ya daɓa ma kansa da kansa wuƙa saboda zafin ciwo da yake masa raɗaɗe misali. A nan ne malamai suka fidda hukunci. Yau za ka ga wani saboda tsabar raɗaɗi da yake ji, to sai a ce bari kawai a ƙarasa shi, ko a ɓangaren soja ne a ce bari a bindige shi, ko a ɓangaren asibiti ne bari a yi masa wata allura da za ta halaka shi, ko wani abu dai makamancin haka, saboda yana jin zafi, wai a tunanin bari a sauƙaƙa masa mutuwa. Wa ya gaya muku? In ba shi ya ce ba kuka yi masa, kun kashe shi. In shi yawa kansa ya kashe kansa, kuma ba zai ga daidai ba, duka biyu kenan. Ai ɗan uwa, wannan zafin da kake ji na ciwo da Allah ya ɗora maka, shi ne abin da Allah ya jarabce ka da shi. Kuma abin da ake so in an jarabce ka da ciwo, ba raki za ka yi ba, ba nuna za ka yi wani ne ya ɗora maka ba. Wato su muminai idan abu ya same su suna cewa me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Abinda zaka yi kenan, ka dinga istirja'i, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ba wani ba ne ya dora maka wannan ciwo, Allah madaukakin sarki ne. Ina fata mun fahimta. To dan me saboda an dora maka ciwo, dan raɗaɗe da zafin ciwo, sai ka zo ka ce bari ka kashe kanka? Bari ka ji wannan hadisi mai tsananin firgici ƙwarai da gaske. Dukkanin wanda yake da wannan tunanin ko wannan ɗabi'ar, dan da yawa wasu daga cikin likitoci masu tausayi sukan yi fatawar akan yaya irin yin hakan ya halasta daga mahanga ta musulunci. Baya halatta daga mahanga ta musulunci. Dan mutum yana jin raɗaɗi, yana ji kaza da kaza, ka ce bari ka ƙarasa shi, kana ƙarasa shi ka karshi, yara ta yi a wuyanka wallahi gobe kiyama. Ka bar shi da raɗaɗin nan. Raɗaɗin nan kankarar zunubi ne, raɗaɗin nan wata falala ce, wata fada ce Allah yake masa. Wataƙila ya yi wani babban zunubi da babu yadda za a gafarta masa sai ta wannan hanyar ciwon. Kai kuma sai ka zo ka ƙarshe, ka kashe shi, ba a gafarta masa wannan zunubi ba, kuma kai ma ka zo ka ɗauki wannan zunubi nasa babba a kanka.
An gane da kyau? Shi da kaga ai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci bawa, to akwai hikima. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muka faɗi aya ɗazu, Allah ya ce sai ya jarabce mu da nau'ikan jarabta mabambanta. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Dan a bayyanar da su wane ne suke gasgatawa, su wane ne suke ƙaryatawa. To kai kuma ka zo ka ce sai kai raki, ba matsala ba ne raki, kana jin zafi, kana kuka, kana kaza. Abinda ba a so ka dinga neman taimakon wanda ba shi da iko na sauke maka wannan cuta ɗin. Ina fata mun fahimta. Bari mu ji wannan hadisin. Imam al-Baghawi yake cewa haddathana Abul Fadl Ziyad ibn Muhammad al-Hanafi akhbarana Abu Mu'adh Abdurrahman al-Muzani anba'ana Abu Ishaq Ibrahim ibn Hammad al-Qadi anba'ana Abu Musa anba'ana Wahab Ibn Jarir akhbarana Abi qala sami'tu al-Hasan أخبرنا جندب بن عبد الله أخبرنا جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جرح رجل في من كان قبلكم فألم ألما شديدا ولم يبرأ فجزع منه فأخذ سكينا فجز بها يده فما رقع الدم حتى مات. فقال الله عز وجل بادرني عبدي بنفسه haramtu alaihi aljanna. Wannan hadisi ne mai tsoratarwa ƙwarai da gaske. Hadisin Jundub ibn Abdullah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce juriha rajulun, an ji wa wani mutum ciwo fi man kana qablakum, cikin waɗanda suka gabace ku, fa alima alaman shadidan, sai ya dinga jin raɗaɗe raɗaɗe mai zafi ƙwarai da gaske, walam yabra, ta yanda bai warke ba, shi bai warke ba kuma bai daina jin zafin wannan ciwo ba, irin dai misalan da na gabatar ko. Don haka fa jazi'a minhu, ma'ana ya zamo lam yasirra alaihi, bai iya jurewa ba, bai iya daure wannan ciwo ba, kawai shi sai ya ga fa akhadha sikinan, sai ya karɓo wuka, fa jazza biha yadahu, kawai sai yanke wannan ciwon nasa, fama raqa addamu hatta mat, wannan jinin bai daina tsayawa ba, ya ci gaba da kwaranya malam har sai da ya mutu. Ina fata mun fahimta. Shi wai zafin da gabar take masa ya ɗauko wuka bari ya yanke domin me ya sauƙaƙe wa kansa zafi, yana yankewa ko sai jini ya ci gaba da kwaranya, bai tsaya ba har ya mutu. Faqala Allahu azza wa jalla, to sai Allah ya ce badarani abdi bi nafsihi, bawa na yayi fito na fito da ni, ya nuna min iyawarsa, shi zai kashe kansa, don haka na haramta masa aljanna. Dan Allah ya daina jin zafin ciwon yanke wadda ya yi, zafin ƙaruwa ya ko raguwa ya ƙaruwa ya, kuma ya ja shi ga halaka. Tunanin da zai samu sauƙi a can kuma gashi zai dawo ya ci gaba da samun wannan bala'i na cikin jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harran. To don haka ya kai mara lafiya, ya kuma jinyata masu jinya, ita jinya da kuke gani akwai fa koyarwarta a mahanga ta musulunci. Ya kamata dukkanin wani likita, dukkanin wasu nurses su zamo suna da wani ɗabi'a, su san wasu karantarwa da aka koyar na na ainihin wato musulunci. A samu menene abin da addinin musulunci ya karantar dangane da patients naku da kuke dubawa. Kada ya zamo kawai abin da ka karanta tausayi a wurinka shine tausayin da tunaninka zai haifar. Tausayi shine abin da Allah ya nuna a ji tausayinsa, ba tausayi wa kai wa mutum ba kana ganin shi yana gargara ka ce bari ka ƙarasa shi, wallahi ka ja masa kuma ka ja ma kanka kai ma. Idan fada za a yayi maka kaga irin gafarar da bawa yake samu ta ɓangaren cuta in aka yi masa, da kai ta burin a baka cuta. An gane da kyau? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai hatta idan ƙaya, idan mutum ya taka ƙaya, an san ƙaya aiko? Ƙaya idan ka soke da ƙaya, insha Allahu ana kankare maka zunubi ne ta wannan. To.
To ina ga kuma Allah ya zo ya jarabce ka da wata babbar cutar da watakila an kasa maganinta. Irin waɗannan tausasan kalamai shine za ku dinga ba da damar da likitoci ko nurses ku ba su waye wadda ba ko da yaushe magani yake magani ba, ba ko da yaushe hantara take magani ba. Akwai lokacin da sai an bi koyarwar addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Wannan ta sa muka ga inda suka waye suna haɗa ci gaban aikin likitancinsu da koyarwar addinin musulunci, musamman a ƙasar Misra. Na sha ba da misali, ka gama son cikakken consultant ne akan ɓangaren field ɗinsa, amma kuma cikakken rikakken alaramma ne wallahi. Yana jin kayi raki sai ya karanto maka wa ayyuba idnada, yana jin ka ce wash da wayo da kaza sai ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, ko kuma ya karanto maka am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrul. Kai in kaga wani likitan sai ka ce wai mai tafsiri ne ko mai fiɗa ne? Saboda me? Ya samu tarbiyya, saboda ya samu background na addinin musulunci. Wai idan waje sun yi, me ya samu anan ba za mu yi ba? Wallahi za a iya. Kada a samu wai yara cewa ai karatun likitanci daban yake, wahalarsa daban, baya buƙatar sirki da wani ilimi da kaza. Mu kuma muka ce karatun ƙur'ani shine ke buɗe ƙwaƙwalwar da zai sa maka kowane ilimi daga ciki. Idan ka fara buɗe ƙwaƙwalwarka da ƙur'ani, to insha Allahu babu wata formula da za ta zo face sai ta haddatar da kai. Ni na san ɗaliban da bai fara hadda a nan ba, ɗalibai ma da dama, amma albarkacin son karatunsa, wallahi 'yan shekarun da zai yi na karatun medicine da zai yi a nan Allah ya bashi ƙur'ani, kuma ya dawo gida. Kai gabanin ya dawo gida yana can yana ba da sallah tarawihi, ya ja Laraba, kuma ya je ya karanci karatun likitancinsa, kuma yanzu ya dawo likita ne, kuma yana dubawa, ya maka allura, ya baka allura ƙur'ani kuma. To me yafi wannan daɗi? To wannan shine muke so a samarwa da yara, a samarwa da ɗalibai su taso da tarbiyya guda biyu, ga ilimi na addini ga kuma ilimi na boko. Wanda ya samu wannan ba za a haɗa baki da shi a cutar da al'umma ba, saboda ana cewa za a haɗa baki da shi a ba da cin hanci a yi wani abin da bai dace ba, to sai ya tuno ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Ya san idan aka bashi wani cin hanci corruption ne, kuma bil batili ne. Idan injiniya ne yana da ƙur'ani ya haddace wannan yana aiki da ita, idan za a yi wata kwangilar da ta saba ma addini sai ya tuno da la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Idan abubuwa da dama ne bangarori na rayuwa, shi fa ƙur'ani ko wallahi babu inda baya shiga, sai dai kawai ka ki aiki da shi. Amma in dai kana so ka ji shi ya maka tasiri, to za ka ji shi, kuma da izinin Allah idan kai ɗin zai maka tasiri domin rage maka wasu abubuwa da ake gani na ba daidai ba. Ina fatan fahimta. Don haka cikakken likita, cikakken injiniya, cikakken ɗan jarida, cikakken alƙali, cikakken lauya, cikakken kowane masanin tattalin arziki, kai kowane ɓangare ka ɗan gwada haskaka wannan iliminka da alƙur'ani mai girma, wallahi sai ya saita ka. Ko a ɓangaren inda kuke karatu, idan ka ga wane yana da ido a cikin addini, abin sha'awa ne, ya haɗa abu guda biyu. Ina fatan fahimta, saboda ya san nan daidai ne, ya san kuma can ba daidai ba ne. To ya kamata mu farka da waɗannan abubuwan domin za su taimaka mana ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan ko kuma tijaratun an taradin minkum wala taqtulu anfusakum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada ku kashe kawukanku. Kaga abin da ya ja mu wannan shine wai zafin ciwo ya je ya kashe kansa, bayan halatta, wannan haramun ne, kada ka aikata haka. Wa man yaf'al dalika, dukkanin wanda ya aikata haka, udwanan, dan ƙetare iyaka, wa zulman, dan zalunci, fa sawfa nuslihi naran, to da sannu za mu sanya shi a cikin jahannama, a cikin wuta. Wa kana dhalika ala Allah yasira, kuma wannan mai sauƙi ne a gurin Allah madaukakin sarki. Me mai sauƙi? Wa man yaf'al dhalika, dukkanin wanda ya je aikata wancan, me wancan din? Ma'ana ya dinga cin dukiya a tsakanin juna ta hanyar barna, ta hanyar corruption, Ta hanyar zalunci, ta hanyar haram. Dukkanin wanda ya haka, in ji Allah, udwanan, dan ƙetare iyaka, wa zulman, bisa zalunci. Kenan malamai suka ce duk wanda zai je ya dinga ta'amuli da haram, ya dinga cin haram, wannan wato gabar da ta tsoro da haram, to fa wuta ce ita tafi cancanta ta ƙona wannan abin da ta tsoro da haram ɗin. An gane da kyau? Kuma za ka yi ta tunanin kai daidai kake tafiya, ashe a karkace kake tafiya. Kuma yana da wahala raddul mazalim, a ce ka cuci bayan Allah, ka cuci mutane, sai fa ka koma ɗaya bayan ɗaya ka nemi a kansu gafarta maka, ka nemi yafiyarsu. Ba wai ka ce ku yafe min shikenan ba, sai sun yafe maka. Idan ba su yafe maka ba, za a fa tsaya gaban Allah Maɗaukakin sarki ranar da ba dukiya ba ‘ya'ya, yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ka je da aiki kyakkyawa, madalla da su, amma kuma ka ci dukiyar wane, ka ha'inci wane, kun yi aikin barna da barnata ko ta haram, an zalunci wane. To wallahi wanan nan zai zo ya ce, ya Allah, wane ya zalunce ni ficika, ya Allah abu mun kadan ficika. Kotu ce da ba a tauye haƙƙin ƙasa da ficika ko sama da ficika, wallahi sai an bukadu. To Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki daga cikin ladanka daidai da wancan kuɗin nasa sai a bashi. Ba a gama kashe wannan ba, sai ka ga wani can shi ma ya fito ya ce ai ya ci masa kuɗi kaza, ya damfare shi, ya ha'ince shi, ya masa zambo, ya yi kaza, nawa ne kaza. Dama duk rekod ɗin akwai su, za a fito da su, ga duk abin da kai nan ba musu, za a ɗauka cikin ladanka. Mutane ba za su gushe suna ta neman haƙoƙinsu a kanka ba. Malam, za ka zama ladan da ka je da shi gaban Allah ya ƙare. To sai menene? Ga kuma mutane suna nan suna ta zuwa ba su ƙare ba. To ya za a yi? To ai shi ma yana da laifi. To sai a ce a ɗebo laifinsa a ƙara lafta maka cikin laifi. Liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Shi ma wancan ya zo a ƙara ɗebo laifinsa a lafta masa. Kaga mutum ya tashi ba shi da sisin kwabo na lada, sai tarin gima-giman zunubai nasa da na mutane. Don haka a ja shi zuwa jahannama. Mai gari ya waya, duk dabara, duk iyawa, wai don Allah me jin daɗin duniyan nan? Ka duba da kyau ka gani, dududu jin daɗin duniya idan ka samu duk abin da kake so bai fi kai shekara 10 da shi ba. Ka samu abin da kake so na duniya, ƙaddara ka same shi kana matashi. Lokacin da kake matashi baka san ciwon kanka ba, kuɗi zai zuga ka, abokai za su zuga ka, ba za ka yi abin da ya dace ba. Da haka ba za ka yi amfani wannan dukiyar ba. In muka ce shekaru 10 da za ka amfani dukiya, shekaru 10 da hankalinka ya zo kanka, galibi baka cika samun ta ba sai ka mallaki hankalin kanka. Bayan ka mallaki hankalin kanka ka wahala samun da kai, watakila ka kai shekaru 40 ko 50, a ƙara maka 10. Likita je sai wannan ba siga, wannan ba gishiri, wannan ba mai, ba maiko, ba kaza, ba kaza, a baka silimin ɗin ƙarfi da yaji, a ce sai kai kaza. Haka kawai ga kuɗin ga komai, amma wallahi kana ganin wancan ce likita ya hana ni. Lafiya kake so, dole kuma ka hannu. In ka ƙi hannuwa kaga sai a samu matsala kuma. To me ya ja maka wanda kuma wannan yadda ka samu kuɗin dan ka ji wancan daɗin yana nan an rubuce maka shi fa, ko baka ji daɗin ba, kuma haram ɗin yana nan, kuma ka je kiyama ka ji wahala. To ina tunani a cikin wannan lamarin? Wallahi kai haƙuri da kaɗan da halal. Hanyoyin halal suna nan da yawa, sun fi hanyoyin haram. Yana daga cikin hanyoyin masu cin dukiya bisa hanyar ɓarna su ce to ai haram ta fi yawa, halal a tsukake take. Wannan wa'azin shaiɗan ne. Wato Allah ya sanya mana hanyoyin halal da dama birjik, sun fi hanyoyin haram. Kawai dai mu mun fi son quick money ne, ma'ana nan da nan kai kuɗi. Kawai kana harɗa a ƙafa kai ta daddanna wasu lambobi, ya dace da shari'a bai dace ba, kai dai kawai zaka zama multibillionaire a gobe. Ba jin ka je kai aiki na kwadago ko na makamancin haka. Na'am, ɗabi'ar aiki kala-kala ce, wani mai sauƙi ne, wani mara sauƙi ne, kowanne dai balil insanu ala nafsihi basira. Shawarar da nake bayarwa gabanin ka fara duk abin da zaka fara wata mu'amala ta kasuwanci ko kuma wani business ko wani menene tsakaninka da abokin hulɗarka, Duk abin da zaka fara, malam mai lahallari ya gama magana, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta ga mukallafi ya je ya fara wani aiki ba tare da ya san hukuncin Allah ba. Yau so da dama mutum zai zo maka da fatawa, zai zo maka da cewa abu kaza, amma fa ba zai tambaye ka gabanin ya fara ba, sai ya zama addicted da wannan abin, ba zai iya bari ba. In ka ga ya lallabo, yana ta maka kwaskwariman abin ne yadda zaka halasta maka, yadda zaka halasta masa. A akar makalla, abin da nake nufi kaza kaza, ya dinga ƙoƙarin kuskurantar da fahimtar kai baka fahimci me yake so ya isar ba. Haram sunansa haram, halal sunansa halal. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Ina fata mun fahimta. Dan haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu guje mu haram, domin mu je mu samu Allah salin alin, domin mu je mu samu Allah mu shiga cikin jannatul firdaus bi idnin da izinin Allah. Amma waɗannan haramun da muke mu'amala da su, wallahi akwai matsala. Za su ba mu cikas ko za su ba mutum cikas tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki. Ana nuna min saura minti 10 ne ko saura minti 5? Saura minti 2. To shikenan, tun da yau ba mu je ƙira'a ta malam da kyau ba, cikin minti 2 bari mu ji aran ma ya karanta mana wannan alƙur'ani, ayoyin da suke ƙarshen shafin nan, sai mu tsaya a kansu da izinin Allah. Me Allah ya ce malam? In tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم، إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To da izinin Allah wasu satuttuka masu zuwa ɗin guda biyu, in Allah yadda za mu ci gaba da tafsirin waɗannan ayoyin da malam ya faɗi, musamman bayani akan alkaba'ir was sagha'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, idan kun nisanci manyan laifuka, manyan zunubai da aka hana ku, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu gafarta muku, za mu kankare muku ƙananu ɗin, wa nudkhilkum mudkhalan karima ko madkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga wacce take mai karamci, wadda ita ce aljanna. Allah ka ba mu gabaki ɗaya abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Sai mu haɗu a sati biyu masu zuwa da izinin Allah. Ubangiji Allah ya kai mu da rai da lafiya, Allah ya sanya muna daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Allahumma amina fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika bi kulli ma ista'adaka minhu 'abduka wa nabiyyuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalatu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.